Kada ku bari a sha gabanku wajen aikata alkhairi, domin za ku yi da na sani nan gaba. Ina mai roƙonku, duk wanda Allah ya sa ga wannan azumin, to ya tsaya ya yi abin da ya kamata a rayuwarsa. Na sani akwai masu sakaki a cikinku. Idan muka gyara hakan, za mu rabauta. Mu kasance masu matuƙar tausaya wa junanmu, sannan mu ƙaurace saɓon Ubangiji. Kira nake ga baki ɗayanku 'yan group ɗin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, ya ku al'umman musulmi. Ina so yi wata tunatarwa ne ko kuma yi wata nasiha ga al'umma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dangance da wannan shahar Ramadan Karim mai tunkaro mu. Allah ka muna shi cikin ƙoshin lafiya. Allah ka muna shi muna cikin ƙoshin lafiya. Duk wanda ya halarci wannan watan Ramadan Karim, to wajibi ne azumi ya zama wajibi a kan shi muddu yana cikin ƙoshin lafiya. To ya azumci wannan wata mai rahama mai jin ƙai. Wannan wata shine wata wanda ya fi kowane wata daraja da girma a cikin watanni 12, saboda cikin shi ne aka saukar da Alkur'ani mai girma. Da haka ana son mutum ya ta karanta Alkur'ani, ya karanta Alkur'ani, zikiri Allah, ambato Allah, da'a ga Allah, biyayya ga Allah. Dole ne kuma sai mun kulle idanunmu da abin da bai kamata su gani ba, bakinmu furucin da za shi dole sai mun kiyaye, kunnenmu jin da za su yi dole sai mun kiyaye, mina na ya kamata su da mina na ya kamata ba su jiya ba. Saboda shi ɗan adam mai gafala ne da mantuwa, dole ne sai da ana tunatarwa. Hausawa suka ce ko da kana da kyawu to ka ƙara da wanka. Saboda shi ɗan adam mai mantuwa ne, dole sai da yi ana tuna mai. Sannan kuma abu na biyu, al'umma ku gane Allah bai karɓar ibadar da wanda shina gaba da shi da ɗan uwan shi. Saboda wannan wata na rahama ne, wata ne na neman yafuwa. Dole sai ka je ka nemi ɗan uwanka gafara shi yahe ma idan kuna gaba, lokacin nan zaka nemo Allah shi yahe ma. Saboda watan ne na gafara ne. Kai kana so Allah ya gafarta ma, to dole ne kai kuma sai ka yafe ma ɗan uwanka in ma ya ma wani laifi. A haka na take dama. Allah ka ba mu iko yi wannan shahar Ramadan. Idan ya iske mu lamu lafiya, Allah ka kai mu lafiya kuma. Allah ka raba mu da mutuwar jiki, Allah ka raba mu da kasala da mutuwar jiki, Allah ka kai mu wannan shahar Ramadan lami lafiya. A yawaita karatu Alkur'ani al'ummar musulmi, a yawaita neman gafara Allah, saboda laifuffukan mu suna da girma. Ka tuna girman laifin da kai ma Allah, sannan kuma ka tuba, ka kaskantar da kanka zuwa ga Ubangijinka, ka neme shi gafararka, saboda kai ba kowa na ba, kai ba kowan komi na ba. Dole kana buƙatar ka nemi gafara wajen Ubangijinka ya yafe ma, domin goben mu ta yi kyau. Allah ka sa mu cikin rahamarka, Allah ka sa mu cikin rahamarka, Allah ka sa kuma gama da duniya lafiya. Nasiha ce al'ummar musulmi a kiyaye insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadu wa ala ali Muhammadu kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadu wa ala ali Muhammadu kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.